Idan aka tsaya ana siffanta maka aljanna, ana nuna maka abubuwan da ke ciki. Wato shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen siffantawa ma bayan ya koro labarin aljanna, aljanna akwai kaza akwai kaza, kawai sai ya ce fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Manzon Allah ya ce a cikin aljanna fiha ma la ainu ra'at, akwai abin da duk yadda ido ya kai daga na gani, to akwai abin da bai taba gani ba. Wala udhunun sami'a, wala udhunun sami'at, duk abin da kunne ta kai ga ji, ta ji kaza ta ji kaza, akwai abin da bata taba jin sa ba. Wala khatar ala qalbi bashar, duk yanda tunaninka zai hakaito maka kaza na jin daɗi, gida iri kaza, wane ne iri kaza, akwai abin da bata taba kawo maka, zuciyarka bata taba kawo maka ba. Kai, aljanna sai dai wanda ya kai kawai. Allah ka kai mu aljanna. Shi yasa wani bawan Allah, wani miskini mutumin ƙauye, an ba shi labarin aljanna, an ba shi labarin aljanna, sai Allah ya kai shi Maka. Da Allah ya kai shi Maka, shi addu'arsa kawai Allah ya tsinduma shi a aljanna. Ya tsaya a bakin Ka'aba yana Allahumma ya Allah aljanna, ya Allah aljanna, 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 yana ta roƙon Allah aljanna. To kun san gari na Saudiya akwai rana, saboda sahara ne da sauran, suna da rana. To wannan ranar ta ta makarsa, ta ta makarsa, shi yana nan yana Allah aljanna, aljanna, aljanna. Har wannan ranar ta bugar da shi kawai ya faɗi a wannan wuri. Yana faɗuwa ya faɗi sumamme. Askarawa aka zo aka wane ne aka ɗauke shi sai asibiti. Da aka je asibiti aka kwantar da shi a gado, aka ɗauko drip aka sa masa, aka yi wane ne, aka yi wane ne, duk aka sa masa. Zuwa can mutumin kumalan sai ya farfaɗo. Yana farfadowa sai ya gan shi aka cikin wani tamfatsitsen ɗaki. Kun san asibitin Saudiya malam. Ha'a. Sai ya tuna can fa ga halin da yake ci. Sai ya gan shi a ƙaton ɗaki. Ya ga ga wani ƙaton bargo an sa masa, an kunna masa AC, sanyi yake ratsa shi ta ko'ina. Ya ga irin zafin ranar da ya baro a can baya. A'a. Kawai sai ya duba gefe, sai ya hango likitocin nan, likitocin Saudiya, Larabawa, ga gashi har ƙasa, ga wane ne. Sai a to wai ko wa'innan ne hurul inin ɗin nan da ake faɗi? Ai kawai sai ga ai kawai ya shigo aljanna ne. Ashe yayi tunanin ai addu'a shi ce Allah ya karɓa, kawai ya kawo shi aljanna. Kawai sai aka je ya fara Allahu akbar, Allahu akbar aljanna, Allahu akbar aljanna. Yana ta murna, yana kabbara, yana aljanna, aljanna, yana murna shi ya shigo aljanna. Sai su matan likitoci sai matan likitoci sai suka gan shi, sai suke cewa wannan mutum anya lafiyar shelau kuwa, bari mu je mu kama shi saboda kar a samu matsala, yana nema ya tsige wannan ruwan da aka sa masa. Da suka yo kan shi da nufin su riƙe shi, sai ɗauka ai matan da aka bashi ne na hurul in suka taho akan su rungume shi. Sai ya fara a'a wahid wahid, ɗaya bayan ɗaya, ku zo ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Allahu akbar. Wannan ita ce aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsinduma mu a cikin wannan aljanna. Haƙiƙa aljanna aljanna ce, aljanna sai dai wanda Allah ya kai kawai. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah ya sanya mu a cikin aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai roƙi Allah aljanna so uku face sai Allah ya sanya ma aljannan nan harshe ta buɗe baki ta yi magana ta ce ya Allah ka shigo da shi cikina. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.